Fa har yanzu rigima zazzafa ta ɓalle a jihar Kaduna. Har ya kai ga 'yan majalisu na shirin maka gwamna El Rufai a kotu a bisa zargin wadaƙa da wasu maƙudan kuɗaɗe a jihar. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, har yanzu ana zargin gwamna El Rufai da wadaƙa da kimanin naira biliyan 423. Idan ba ku manta ba, tun da suka gabata gwamna Uba Sani ya fito yana complain da cewa ai gwamna El Rufai ya ban masa bashi kaca-kaca a ƙasarsa.
Contractual liability sadly inherited from the previous administration.
Wanda mutane suka dinga cewa ya zama butulu, yana tona El Rufai asiri kaca kaca kaca. To an zaci dai magana ta yi shiru, kwatsam sai aka ji speaker na assembly ɗin Kaduna ya fito yana cewa yana lissafin maƙudan kuɗaɗen da ake zargin gwamna El Rufai da wadaƙa da su.
The committee found dubious transactions, suspicious transactions, diversion, directly or indirectly, through different accounts by using special SPV account.
Wannan speaker ɗin ne yake bayani inda yake cewa sun kafa kwamiti, sun ga yadda aka yi transaction, aka yi diversion. A ƙarshe suka maka shi tan Anti-Corruption Agency, EFCC kenan ko, domin a bincike, sannan kuma suka maka shi a kotu. Kun gani, abuse of office, award of contract without due process, yana ba da kwangila ba tare da ya bi hanyoyin da ake buƙata, sannan kuma diversion of public fund, wato ya karkata akalar kuɗin jama'a, sannan kuma a ƙarshen money laundering, wato ba saja da kuɗi, ko ce ka mai da kuɗin haram halak. Gwamna El Rufai ko ya fito ya ce fa duk abin da ya wa jihar Kaduna fa a rubuce ki, yayi serving Kaduna da integrity. Takarda ce paragraph by paragraph ta fito daga media aide ɗin shi. Amma babban abin tambaya anan shine, shin kuna ganin da cewa da danshin gaskiya akan zargin da ake wa gwamna El Rufai, ko kuma kuna ganin da cewa kawai siyasa ce? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.